Yanzu ka duba gidaje, idan ba tarbiyya ce ta tsaya a gidan da kafarta ba, ina tabbatar maka wallahi azimu ku 10 uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, dan auta shine mai kuɗi a gidan, wallahi shine mutum. Billahi lazi kana magana sai baba ku tace sai Alhaji ƙarami ya zo shekara ka 70, shi bai fi shekara 25 ba. Kaga wannan yasa mutane suka fito looking for all avenues ina za su samu kuɗi Ta kowace hanya, because you will be respected in the society no matter the source na kuɗin.
Wace hanya?
Kaga amurova kuɗi yake nema fa dan ya zo ya burge a unguwarsu. Kidnapper kuɗi yake nema dan ya zo ya burge a unguwarsu. Dan 419 kuɗi yake nema dan ya zo ya burge.
Wasu laifukan ma an san sa, amma a haka ake zaune da su, ake mutunta, ake ganin waɗannan.
Ƙwarai da gaske. Sosai Sosai. A to ƙarshe wanda ka naɗa ma ka zaɓa ita fi isa, to kuɗin ka kake ganin girman sa, bare wannan da suka fito ma fili.
Lallai da sauran aiki.
Ina nake gaya maka, saboda haka mun sauka daga layin iyayenmu da kakanninmu. Da muna yara, civil servant nan ya zo da kuɗi ko wani abu na saɓanin albashinsa, wallahi abin kyama ne, ba wanda zai mu'amala da shi. Amma yanzu daga duk inda ka samu ka zo kawai shikenan, kai ne ma mutum. Ko a kama mutum a gwamnati ya saci kuɗin mutane, a je a ɗaure shi a kurkuku, ranar sakin sa wai talaka su danna su taro shi. To ne irin mutane ne ma waɗannan mutane, ba mu ma san kanmu ba, an mantar da mu kanmu, kawai muna zaune shirme. Har gobe ina gaya mutane, in ka shiga cikin birni ka sami iyayenmu da suka rage yan shekara 80, 90, 70, kana tsuguna za ka gaishe su, su ma suna tsuguna maka. Yau in baka dage ba, wallahi azima ɗanka ba zai gaishe ka ba. Ɗan da ka haifa wallahi ba zai iya tsuguna ya gaishe ka ba. Wannan shine zamanin da muka samu kanmu. Yasa duk rigima, duk rintsi, mu dai ni dai wallahi na yau kaina wannan tsarin cewa sai na tsaya akan tarbiyyar iyayenmu da kakanni, sai dai mu bata da kowa wallahi, saboda ni na san wannan rayuwa ita ce ta gaske. Wannan wallahi gangan muka ɗauka. A rediyo nan taku ba za ka ji yaro yana cewa duk garin nan ba wanda ya a rediyo fa, dan iska kurin. To ba wanda ya sa har uwarka har ubanka kenan, ka shiga rediyo kana kai wannan kalma, ana jin ka kuma mutane gari da manya a ƙyale ka.
To ba ɗauke su da daraja ba kenan.
Ba wai ba ɗauke ba manya ba wanda zai ce bari. Su kuma shugabannin ma su suke koya a yi haka. Ko baka gane ba? Shugabannin ma su suka dinga koya mutane su je su yi irin wannan. Dan me in ka koya wa dan wani shashanci, wallahi sai ya samu naka. A dai ƙarshe ka ɗau ƴaƴanka ka kai America ko Ingila zai su karatu ba, to su je su gama za su dawo su tadda waɗannan da kace su ba mutane ba ne, kuma sun lalace, sai sun lalata su wallahi. Ina gaya ma su ne abokan su tare suka tashi. Amma iyayen da da ɗan makoci da ɗan ɗan uwa da ɗan duk gaba ɗaya suka tattara suka riƙe dan a zauna lafiya. Mu ko muka ce ba haka ba, ba za mu kowa nasa nasa ne, kuma ta zo ta bi mu har gidajenmu.